To alhamdulillah jama'a, a yanzu yanzu nan cikin daren nan ƙasar mamaya tana nan tana harba ɗaruruwan missile da kuma jirage marasa matuƙa da kuma F-13 da kuma F-15 da kuma B-2 Bomber a yanzu nan cikin daren nan, inda suka tunkaru jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, a yanzu cikin daren nan. Jama'a, dan Allah ku ga yanda air defense ɗin jamhuriyar musulunci yake kakkaɓa wannan abubuwan. Duk duniya ni ban taɓa ganin air defense mai aiki irin nata ba. Kawai bi take yi ta kuna kallo, ba ma irin nasu ba. Ba za ka ga makamin ba, kawai sai dai ka ga makamin ya fashe. A yanzu cikin daren nan sun mata rubdugu ga baki ɗayansu, ga baki ɗayansu sun mata rubdugu, ga baki ɗayansu sun masa rubdugu. Ba wai maganar ta wani ɓangare ko ta wani ɓangare ba ne, ta ko ta ina, ta ƙarƙashin ƙasa ne kawai ba su biyo ba, ta bododi, ta kan ruwa, ta ko ina da kuke gani, kawai mi cruise missile ne da jirage marasa matuƙa da kuma jiragen su na yaƙi wanda aka dinga kwanto da su ɗazu. To a yanzu har su ake yi ba dare ba rana. Wato a yanzu air defense ɗin nan kakkaɓo su yake, ba magana yi, kuma shigowa suke yi. Inda kuma ta wani ɓangare su ɗin ma kuma suke mai da martani akan ƙasar mamaya. Wato dai yanzu za a shiga from 4, a yanzu ana tunanin ba a gama 3 ba za a shiga na 4. To yanzu dai sun mata rubdugu. Saboda haka jama'a, sai a dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a bi ta kansu. Amma dai a yanzu haka jamhuriyar musulunci tana nan tana kakkaɓe ɗaruruwa ko kuma mu ce dubunnan jirage marasa matuƙa da jiragen sama na yaƙi. Duk wani jirgi da kuke gani da kuka san da cewa ƙasar America ta mallake shi, to ta turo shi a yanzu. Duk wani abu makami da kuke tunanin cewa cruise missile ne, to ta sako shi a yanzu. Wai ƙasar Yahudi ce take ƙoƙarin rama abin da aka mata, kuma ba za ta taɓa ramawa ba. Air defense yana nan yana aiki. Kai kana ganin yadda yake kake aiki, to in shekara za su yi suna yi, wallahi ba zai gagara ba. Ba kwa ga fitowar makamin, sai dai ku ga makamin kawai suna fashewa. Ba za ku ga fitowar makamin air defense ɗin da yake tattare kayakin ba, amma sai dai ku gani idan su sun shigo, to sai dai ku ga kawai wuta tana tashi. A ci gaba da addu'a jama'a, ana. To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran tana nan tana harba cruise missile kala daban-daban. Don wannan karan da ta harba shi na yanzu, wanda a yanzu yana tafiya ne a 'yan sakwanni, a 'yan mintuna wanda ba su gaza 1 zuwa 2 ba, wanda ta canja su a yanzu haka. Babban birnin Haifa yana nan yana ɗiban kayayyakin aiki. An ɓata matatan mai, an kai hari inda jiragen ruwa suke, jiragen yaƙin ruwa suke, an kai hari gurare daban-daban. Wannan karan dai a yanzu yanzu nan cikin daren nan ba fa babban birnin mamaya ba ne wato Tel Aviv yake ɗiban wuta, a'a, Haifa ce da kanta, kuma ta ce ɗaya bayan ɗaya haka za ta yi wa biranenta. A yanzu haka ta harba irin wannan hatsabiban cruise missile ɗin, ba masu tafiyan, ba masu dogon zango ba wanda ake suke ɗaukan mintuna sama da rabin awa, a'a, na yau ɗin ta harba su wanda ba su gaza minti 4 zuwa minti 3 ba, kuma ta ce wanda za ta yi da shi gobe ba zai gaza minti 1 zuwa minti 2 ba, wanda kuma za ta yi tafiya zai jibi ba zai wuce 'yan sakwanni ba ya kai inda ake so. Haka za ta ci gaba da yi musu, duk da suna nan suna mata ruwan missile missile da jirage ba kakkautawa, tana ƙoƙarin karewa. To dai a yanzu ta harba natan, kuma natan shi yake dira, nasun kuma kare shi ake yi. A ci gaba da addu'a jama'a, ku sa ƙasar Yemen a cikin addu'a, saboda a yanzu yanzu nan sun raba hare-haren nasu kashi biyu, suna nan sun tarar wa jamhuriyar musulunci, amma ba ma jin jamhuriyar musulunci a cikin wannan yaƙin. Amma dai a yanzu haka dakarunmu na bakin ruwa wato Yemen suna nan suna kai musu muggan hare-hare, inda suka yi haɗaka ta ƙasashen Larabawa. Duk wani base da kuke tunanin cewa yana gabas tsakiyar nan a yankin ƙasashen Larabawa, to ana nan ana amfani da shi. An raba hare-haren biyu, ita ma Yemen ana nan ana kai mata mugayen hare-hare, kuma ƙasar Yemen a jamhuriyar musulunci ma sun taru a kanta, a yanzu haka suna kai mata hare-hare, amma ita cikin ikon Allah tana ƙoƙarin kakkaɓe wannan hare-haren gabaki ɗaya. Amma dai na Yemen din shine da matsala, don yanzu haka makotanta gabaki ɗaya kai mata sun afka mata a yanzu yanzu nan cikin daren da nake gaya muku. Saboda haka ku sa wa'annan ƙasashe wanda suka zama jigo a duniyar musulunci, wato a ƙasar Yemen da kuma jamhuriyar musulunci, a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ba su ikon tsallake wannan gangamin da suka yi a cikin daren.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun bakin ciki ya faru da mu da kuma abun farin ciki a lokaci ɗaya a lokaci ɗaya. A hare-haren da ƙasar mamaya ta kai, ko kuma ce wanda suka yi haɗin gwiwa da makotanta suka kai hari a ƙasar Yemen, a suka kai harin bama-bamai da kuma jirage a ƙasar Yemen a cikin daren nan. To Allah ya karɓi shahadar Abdulmalik Alhuti, wato mai magana da yawun dakarun ƙasar Yemen, wanda ƙasar Isra'ila ta fito ta tabbatar da cewa ita ta yi assassinating ɗin shi, wanda ta ɗauki tsawon watanni tana yi, amma dai an ce an kai harin bam ne wanda ya ritsa a gidansa.
A yanzu yanzu nan cikin daren nan, duk da dai ƙasashen jaridu, wato tashoshin jaridun Larabawa ba su fito sun sanar ba, mun ga dai Western Media ta sanar, amma na ga wata tasha daga ƙasar China ita ma ta sanar da rasu da mutuwarsa, shi yasa muka da rasuwarsa, shi yasa muka kawo muku labari saboda ƙasar China. Mu kuma duk abin da za a ce China, a ce Russia, a ce Rasha, to wa'annan namu ne, mun yadda da tashoshin labaran su. Abdulmalik Alhuti, Allah ya karɓi shahadarsa a lokacin da yake cikin gwagwarmaya. Duk da dai wannan ba shine na farko ba, dama abin biyu ne, ko nasara ko shahada. Dan sun kashe Abdul Malik Alhuti, ba haka ba shi zai sa dakarun mu su tsaya ko kuma su dakata ko kuma su ci gaba ba. Abun farin ciki kuma na biyu, a yanzu nan a hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai Haifa a cikin daren nan, an samu nasarar mutuwar mai magana da yawun sojojin ƙasar Yahudu, wannan mai bala'in abin takaicin nan da izgili wanda yake wa musulmai izgili, yake yi wa kuma duniyar Larabawa izgili, kuma yake wa kai duk da wani musulmi yana jin haushin bawan Allah nan. To a yanzu yanzu nan a har-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai, ta ita ma ta yi assassinating din shi, an fito an tabbatar da mutuwarsa. Saboda haka bakin ciki da farin ciki ne faru da mu, ko kuma mu ce duk wanda ya shahada ma shi ma kansa farin ciki ne, kuma su kuma sai dai su tafi can. Saboda haka mu da mutuwar da shahadar duk ɗaya ne a gunmu, saboda in ma baka yi, in ma duk wanda ya shiga wannan fagen ya san da cewa daman ko shahada ko nasara ne. Saboda haka suna nan suna ƙoƙarin ɗaura wani a cikin daren nan da kuma mai da martani a cikin daren nan na ƙasar Yemen. Su kuma suna nan suna kukan jajar mutuwar mai magana da yawun sojojin ƙasar Yahudu. Saboda haka a ci gaba da yi wa Iran a yanzu a cikin addu'a da ita kuma Yemen, saboda ga baki ɗaya sun baza ƙarfinsu a ƙasashen nan guda biyu. Suna nan suna ta ruwan bama-bamai da ruwan jirage marasa matuƙa kala-kala, jirage kai masu matuƙa kala-kala. Duk da Jamhuriyar Musulunci tana ta ƙoƙarin tattare wasu, a ci gaba da yi mata addu'a saboda sun dawo da ƙarfin su cikin daren nan. A ci gaba da yi mata addu'a, a riƙe tarbi, a ƙara yin addu'a, duk da ita ma tana nan tana ta ƙara mayarwa. To wannan dai shine, Allah ya karɓi shahadar Abdulmalik Alhuti, saboda haka sai a yi masa.
Wannan shine halin da ake ciki yanzu a Gabas ta Tsakiya akan hudan Isra'ila da kuma Iran. Wannan sabon update ne, ku tsaya ku ji. A halin yanzu dai ana can an faɗaɗa haɗa tsakanin Gabas ta Tsakiya gaba ɗayanta, wanda duka ƙasashen Larabawan nan ba a san ma wace ƙasa da wace ƙasa ce ba za ta shiga cikin wannan haɗan ba. Wanda dai a halin yanzu ɗazu-ɗazun nan an kai wani hari ƙasar Dubai, wanda harin nan da aka kai an kai shi ne wurin wani dogon bene a tsakiyar birnin Dubai, wanda ake zargin akwai wasu Isra'ilawa inda suka ɓoye a ciki. Dama mun samu labarin Isra'ilawa da dama da manyan hafsoshin wasu sojoji na Isra'ila da ke taimakawa sosai suna ta gudun hijira, suna tsallakewa, suna shiga ƙasashe makwabta. Abin da muke so yanzu ku sani shine Majalisar Ɗinkin Duniya fa tun jiya ta yi zama domin yadda za a shawo kan wannan matsalar, wanda da a ce wata ƙasa ce ta musulmai ake mamaya ake kashewa, ba yanda za a yi su wannan gaggawan. Idan ba manta ba, yanzu kusan shekara 2 ana yaƙar ƙasar Ukraine, amma Majalisar Ɗinkin Duniya bata iya shawo kan wannan matsalar ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadda da kisan kiyashin da Iran take yi a Gaza, a Palestine, amma bata iya shawo kan wannan matsalar ba. Amma ina tabbata muku wannan matsalar da yake ake kashe Yahudawa ne, Yahudawa kuma sun yi kowa ƙarfi a Majalisar Ɗinkin Duniya, to tabbas za su yi ƙoƙari su sha wannan. Mu kuma musulmai mun tashi tsaye muna addu'a. Sannan ku sani cewa wannan fa ga dukkan alamu yaƙin duniya da uku ne, saboda yanzu haka a ƙasar Amerika ta nisanta kanta da harin da Isra'ila ta kai, amma kuma ta tara wasu jiragen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran waɗanda suke kaima ita Isra'ila hari, wanda yanzu kuma dama Isra'ila ita kanta Jamhuriyar Musulunci ta sha alwakin cewa ita ma Amerikan nan fa za ta kai mata hari ba ji ba gani. Sannan kowace ƙasa da kuka sani da ta yi yunƙurin taimaka ma ƙasar Yahudawa, wato Isra'ila, to tabbas Jamhuriyar Musulunci za ta yaƙe ta. Kuma mun samu rahoton cewa yanzu haka fa ƙasar Pakistan jiraye take da kowane lokaci ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta nemi agajin gaggawa daga wurinta domin ta kawo mata agaji. To yanzu dai abin da ake yi ciki kenan, kuma za mu ci gaba muku update. Yanzu misalin ƙarfe 5 na yamma yau ranar Asabar 14 ga watan June 2025. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku wasu sababbin update. Ku ci gaba da kabbara, kuna ta hailala, kuna gaya ma Allah, Allah ka shiga wannan lamari, Allah ka ba musulmai nasara a duk inda suke. Nagode. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana ci gaba da samun goyon bayan ƙasar China, wato Sin, inda kuma ta bayyana cewa lallai ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana da ikon da za ta kare kanta bisa wannan hari da aka kai mata, kuma tabbas dole ne ta ba kanta kariya. Ƙasar Isra'ila a halin yanzu tana nan tana kai hare-hare a bututu da kuma wuraren da ake haƙo mai a ƙasar Iran. A halin yanzu tana so ta lalata tattalin arziki ne na Iran a halin yanzu, tunda ta ga faɗan ya gagare ta, inda tana so ta koma yaƙin sunkuru. Sannan Iran ta tabbatar da cewa ta jire take ta kai ma America miyagun hare-hare idan har ko America ko Ingila ko kuma Faransa suka taimaka ma Isra'ila ko kuma Yahudawa da wani taimako, kowane irin agaji ne. Sannan a halin yanzu abin da ke shaida muku shine ana nan ana ci gaba da saukar da missile bizal. Abin da dai Benjamin Netanyahu ya gama faɗi ɗazu shine cewa ba zai zuba ido ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tanadi nukiliya domin za ta yaƙi ƙasarta kuma za ta yaƙi domin makoma 'ya'yansu da sauran abubuwa. Saboda haka wannan shine sanadiyar da yasa suka bullo da wannan gagarumin matsanancin hari domin su hana Jamhuriyar Musulunci mallakan nukiliya, wanda kuma muke tabbata ma duniya wannan abun sun riga sun yi dare, domin kuma tuntuni mun tabbatar cewa Jamhuriyar Musulunci na da makamin ƙari dangi, sannan kuma tana gab da fara amfani da shi. Wannan shine update din da yake faruwa yanzu. Saboda haka ƙasar China ta bayyana goyon bayanta. Ɗazu dai an samu goyon bayan ƙasar Pakistan, yanzu kuma China ita ma ta biyo baya. Sannan akwai ɗimbin ƙasashen da ke son su goya ma Jamhuriyar Musulunci baya idan har wannan faɗan ya kaure. Allah ya samu dace, Allah ya taimaki musulunci da musulmi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.